Sanarwa ta musamman ga waɗanda suka cike tallafin RRR wanda za a ba da naira 30,000 30,000 na kwanan nan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, kai sabon zuwa ne, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda aka saba, link ɗin wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, da kun danna zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. To, kamar da yadda kuka sani, wannan tallafi na RRR tallafi ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi, wanda za a ba da kimanin naira 5,000 5,000 har tsawon wata 6, wanda waɗanda suka cike a mataki na farko tun aka fara ba su 5,000 ɗin, wanda daga ƙarshe kuma aka zo aka ci gaba da turo da naira 30,000 30,000 ga waɗanda suka cike kuma aka karɓi bayanansu. To, baya da nan kuma sai mutane da dama aka sake ba da damar wasu mutanen sake cikewa, yayin da mutane da dama suka yi ta ruruwar cikewa. To, yanzu alhamdulillah sanarwar ita ce waɗannan wanda suka cike ɗin a mataki na biyu kenan, yanzu haka ana kan karɓan bayanansu. Saboda haka idan ka san ka cike, musamman wanda muka kawo kwanan nan da kuma wanda muka kawo watannin baya, idan har ba bayar da bayananka ba, to yanzu akwai damar bayarwa. Kasancewar an rufe cikewan kamar yadda kawo a baya, in kawo yadda za a cike kuma aka rufe shi, bayan an rufe, to yanzu haka sun ci gaba da karɓan bayanai. Saboda haka muddin ka san ka cike wannan tallafi na RRR, to ka zauna cikin shiri. A kowane lokaci za a iya zuwa unguwarku a kafe sunayenku, ko kuma a zo a karɓi, bayan an kafa sunayenku kuma a zo a karɓi bayananku. Bayanan su ne kamar account number, BVN, a ɗauki hotonka ko ka tura hotonka. Wasu kuma suna zuwa unguwa unguwa ne suna karɓa, wasu kuma suna kiran ka waya ne ka kai musu, wasu kuma su ce ka je inda suke domin ka kai musu. To, wannan shine muhimmiyar sanarwar da ya kamata a ce dukkanin wani wanda ya cike tallafi na RRR to ya ji wannan, kasancewar a kowane lokaci za a iya zuwa a karɓi wannan bayanan. Ga kuma waɗanda suka riga suka cike kuma suka bayar da bayanan nasu amma har yanzu ba su ji shiru ba, to su ma kada su damu, domin abin ana bin batch batch ne, sannan ana bin batch batch saboda kowa za a turo masa kamar yadda suka faɗa. Da haka muddin ka cike kuma ka karɓi bayananka, an karɓi bayananka, to insha Allahu za a turo maka, ba wani abin jinkiri insha Allah, sai dai kawai ɗan jinkiri kaɗan, kasancewar abin dole sai ana bin sa daki daki, sannan kuma abubuwan Najeriya da masu danganci irin wannan. Da haka in dai har ka bayar bayananka, to kada ka damu, a kowane lokaci za ka iya jin an turo maka alert insha Allah. Ga waɗanda kuma suka cike kwanan nan, su kuma ana kan karɓan bayanan, saboda haka ya kula wajen bayar da bayanan. Sai da kuma wani hanzari ba gudu ba, akwai wani abu da yake faruwa, kasancewar irin waɗannan abubuwa da sun fito, akan samu ɓata gari ko in ce gurɓatattu wanda suke shiga cikin lamarin suke ɓata lamarin. Abin da nake nufi shine ana samun 'yan 419, 'yan damfara, wanda su shigo cikin lamarin su kira ka a waya ko su turo maka message kan cewa ka tura bayanan account ɗinka, wanda idan ka tura kuma da ƙarshe za ka ga ba ainihin wannan RR ba ne. Da haka sai a kula sosai da sosai. Idan RR ne, abin da suke tambaya, suna tambayar account number, NIN number, hoto, sai first name, last name ɗinka, shine kawai abin da suke karɓa. Wasu kuma suna iya karɓan wannan reference number ɗin da ka cike da suka baka lokacin da ka cike. Idan kuma 'yan damfara ne, za su ce ka tura musu account number, wanda idan ka tura musu account number za su tambaye ka wani banki kake amfani da shi. Idan ba ɗaya daga cikin bankunan da suka faɗa ma, to wannan 'yan damfara ne. Za su jero masu bankuna ce su suke buƙata, misali kamar FCMB da ko Zenith ne haka dai. Akwai bankuna da dama da wajen guda uku za ka sun ce wai wannan account suke so ka ba su. To, idan ka ma wannan zancen an ware masu account, an ce ka ba da account number na wannan account ɗin, to kar ma ka saurare su, ka rabu da su, kasancewar wannan in dai ka gani to 'yan damfara. Don haka wannan 'yan damfara ne. Muddin ka ji an tambaye ka an ware wasu account an ce iya su za ka ba da, to wannan 'yan damfara ne. A kowane irin yanayi in dai aka ce ma wannan account, wannan aka ware masu account aka ce iya su ake so ka ba da account, idan ka nuna baka da su aka ce ka nemo ko na abokinka ne, to wannan in ka ji 'yan damfara ne, kar ma ka saurare su. Ba RR ba ne, ba wani tallafi ba ne, 'yan damfara ne kawai za su yi amfani da hakan su ɗebe kuɗin da yake cikin wannan account ɗin da ka tura musu. Idan ba kuɗi za su ciyo maka bashi, bashin da suke cewa kuma kuɗi ne mai yawa, su iya cewa dubu ɗarurruka ko miliyan ma sama da haka duk za su iya ciyowa. Idan suka ciyo kuma sun barka a ruwa, kasancewar da BVN ɗinka da bayananka da komai, kuma kamar kai ne ka ciyo. Da haka sai a kula sosai. Yanzu haka wannan tallafi na RR suna kan karɓan bayanai, wasu suna kira a waya, wasu suna cewa ka turo musu ta WhatsApp. To amma a kula sosai, su fa ba sa ware account su ce ga iya account da za a tura. Sannan kuma bayan an tura ba sa cewa za a turo maka wani code daga layin ka wanda ka buɗe account ɗin ka faɗa musu, ba sa taɓa tambayar wannan. Duk lokacin da ka ji ka ba da account ɗinka an tambaye ka wannan, to kar ka saurare su, 'yan damfara ne. Saboda haka sai a kula sosai. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Kada a manta dai link yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Allah ya sa mu dace.